Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Inda muke karanta muku littafin Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun Maman Nur. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina ɗaki ne Alhaji, sai na ji ƙara, ko da na shiga ɗakin nata ban ganta ba. Sai na ji ana wanka a toilet. Bayan wajen minti 30 sai da na koma, shi ne na ganta a cikin wannan halin. Ina ga zirga-zirgar da ta yi ne ya saka ta wannan zazzaɓin. Ka san yau kuma an yi rana sosai a gari. Alhaji ya jinjina kai ya ce, to Allah ya kyauta kuma ita Allah ya ba ta lafiya. Suna cikin hira mai gadi ya ƙwanƙwasa ƙofar falo. Hajiya ta yabi hijabi ta saka sannan ta ce a shigo. Bayan ya gaida su sannan kuma ya yi musu ya mai jiki. Sannan yake gaya musu Jabir ne ya zo. Alhaji ya ce ka ce masa bismillah. Babu jimawa ya shigo cikin ladabi ya gaida su. Duk yadda Abba ya yi Jabir ya zauna a kan kujera, amma ya ƙi. Abin ya burge Abban sosai don ya ga yaron ya daraja su. Ya yi musu ya mai jiki sannan ya nemi guri ya zauna ya sunkuyar da kansa. Mai gadi ne ya shiga shigo da katan ɗin Maltina da madara sannan kuma ga kayan marmari. Momi da Abba suka yi godiya sosai sannan Momi ta raka shi ɗakin Hamida ta fito ta bar shi a ciki. Har lokacin ba ta farfaɗo ba. Tana kwance ya zo ya zauna kusa da ita ya fara iskancinsa. Daidai lokacin allurar ta sake ta, ta buɗe idanuwanta sai ta gan shi kusa da ita. Murmushi ta yi sannan ta ce, "My life, ya aka yi kasan ba ni da lafiya?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ba wannan ne a gabanmu ba yanzu. Ya jikin naki?" Da sauƙi ta ba shi amsa a taƙaice. Shiru suka yi na wani lokaci sannan ya fara tura mata shiɗanun saƙonnin nan nasa. Bayan mintuna ya ce bari ya tafi zai dawo da daddare. Haka ya tafi yana mai farin ciki lallai baya yin fushi da wannan yarinyar tashi. Da daddare haka ya dawo suka gama iskance-iskancensu. Haka ya bar gidan cikin farin ciki don bai samu sun yi babban al'amari ba saboda a cikin gidansu suke. Kwana Hamida ta yi tana gasa jiki amma da ƙyar ta samu bacci ya sake kwashe ta. Shi ma haka da taimakon allurar nan da dakta ya yi mata. Shi ne ya taimaka mata wajen samun yin bacci. Hamid ya saba rayuwarsu shi da Ishaq a Lamiɗo School. Ko mazan ajinsu bai cika shiga harkokinsu ba, balle mata. Mace ɗaya Hamid ya saba da ita a class ɗin nan tasu. Wasu suna zargin ma ƙaunar juna suke yi. Hamid bai taɓa son Sadiya ba ko daidai da awa ɗaya ko da na minti ma ɗaya ne. Shi dai kawai yana jin ta ne kamar 'yar uwarshi. A ɓangaren Sadiya ma haka abin yake, amma mutane ne suka ɗauki abin wai kamar soyayya suke yi a tsakaninsu. Yau test har biyu gare su, shi da Ishaq suna bakin class suna zaune. Sadiya ta zo shigewa ta gansu. Tsayawa ta yi cikin shigarta ta kamala ta gaida su. Brothers, barkanku da safiya, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dukkaninsu suka amsa cikin kulawa, sannan ta wuce ta shige class. Hamid ya bi ta da kallo har ta shige. Ya Allah, ka zaɓa min mata mai kamala irin Sadiya. Ita ma ka zaɓa mata miji na gari.
Gaskiya duk inda ta fito wannan yarinyar 'yar gidan tarbiyya ce da kuma mutunci. Ishaq ya katse wa Hamid tunani da cewa, wallahi abokina ka iya maida mutane wawaye. Idan son Sadiya kake, wallahi da kaina zan je in sanar mata. Ka daina ma wani wahalar da kanka. Dama sabon shigar soyayya haka yake. Zai ta yi nuna wa mutane kamar ba haka ba. Sai kuma daga baya sai a zo a ga abin ya rikiɗe. Hamid murmushi kawai ya yi, a zuciyarsa ya ce, Baka san irin wahalar da na sha ba ne shi ya sa za ka yi tunanin labarina a kan soyayya har kana ce min wani farin shiga. Hamid da Ishaq sun shaƙu sosai, don tun a wajen registration suka haɗu. Allah ya kuma haɗa su a class guda ɗaya. Yanzu sun kusa fara exam, za su bar level 1 kenan. Amma ko da wasa Hamid bai taɓa yi wa Ishaq labarin ya taɓa aure ba, balle ta kai da hirar abin da ya raba su shi da matar tasa. Hamid sabon shiga ne a soyayya, bai san wannan digiri holder ba ne a soyayya. Haka Hamid ya zauna yana ta ɗan tunane-tunane. Shaƙuwa sosai ta shiga tsakaninsu, duk inda za su tare suke zuwa. Amma dukkaninsu babu mai son ɗan uwansa da wani magana ta aure. A zaune suke jikin wata bishiyar darbejiya suna karatu. Sadiya ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Bro, muna fa gama jarabawa zan wuce Sokoto don ina matuƙar kewar Ammi ɗinmu sosai." Ya ɗan yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Haba sista, maimakon ki zauna gidan kawun naki, idan ya so na dinga zuwa muna gaisawa." Bro, ni ma hakan ne nake so, amma ina so na je na ga Amina. Mu mu biyu ne kawai a gurinta, daga ni sai ƙanwata Firdausi. Tana da kufulanci na zuciya. Gaskiya ni na riga na yanke shawara ina gamawa zan tafi domin na ganta. To shi kenan, Allah ya kai mu, kuma Allah ya nuna mana. Allah ya ba mu haƙurin jure rashin ganin juna. Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Babu jimawa Ishaq ya zo, dole Sadiya ta tashi, don duk cikin class ɗin nasu ba ta zama ko dai da wasa ta yi hira da wani, sai dai idan Hamid ne. Wace ce Sadiya? Sadiya matashiya ce, 'yar kimanin shekara 19. Iyayenta 'yan Sokoto ne, ita ma a can aka haife ta. Sadiya yarinya ce kyakkyawa, ga ta ba ta da tsayi sosai, ga hankali da nutsuwa, daɗin daɗawa ga kamun kai. Babanta Alhaji Abdulra'uf mai arziki ne sosai, yana da mata guda huɗu da 'ya'yan shi shida duk mata. Hajiya Atine uwar gida ita tana da 'yarta guda ɗaya. Sai Hajiya Fanta 'yarta ita ma guda ɗaya. Sai Hajiya Rakiya yaranta guda biyu. Sai Hajiya Safiya ita ce amarya wato maman Sadiya. Tun da Sadiya ta taso a gidansu ba ta san menene jin daɗi ba, amma duk wani abun more rayuwa mahaifinsu yana siya musu. Sai dai matan sun haɗe wa Ammi ɗinta kai, ba ta jin daɗinsu kwata-kwata. Kullum kullum cikin ƙulla mata sharri suke a gurin mijin nasu. Shi kuma ya zo ya haye ta da faɗa da zage-zage har a gaban 'ya'yan nata. Duk da sauran yaran sun yi aure, hakan bai hana su zo su ci wa Ammi ɗinta mutunci ba. Hajiya Safiya wato Ami mace ce mai haƙuri da tausayi, duk da matan babu wacce ta girme ta a ciki, amma tana ba su darajarsu sabida a nan gidan ta zo ta tarar da su. Sadiya da ƙanwarta Firdausi su suke ɗebe mata kewa. Da matan suka ga haka sai suka shiga suka fita don Alhaji ya kai Sadiya Kano karatu, don ba sa son ganin yarinyar kwata-kwata a gabansu. Alhaji ya amince da wannan gajeriyar shawarar. Dama yana da ƙani a Kano, ya aika ta can ta zauna ta nemi makaranta a can. Matan sun yi hakan ne don rayuwar Sadiya ta gurɓata. Yadda take da nutsuwa ba sa jin daɗin hakan. Kuma in dai za ta zauna a nan dole hankalin Alhaji wataran ya karkata ya koma kanta. Wannan kenan. Jummai da Zulai rayuwa tana gara musu yadda ya kamata. Yanzu har waya ce da ita touch screen mai dangwalawa. Jummai yanzu samarinta kusan guda biyu a cikin garin. Kowanne da lalata yake son ta, amma ta ƙi ta ba su ƙofa har yanzu. Hansai ta tare a birni gidan Alhaji Auta da yaranta. Yana kyautata mata yadda ya kamata, yanzu har mota yake koya mata. Yaranta na zuwa makaranta mai tsada, sun yi kyau abinsu. Hansai dama tana da kyau, kawai dama baƙin ciki ne ya maida ta haka saboda wannan mijin nata Dini. Hamida saura kwana 2 a fara biki an kawo lefe na gani na faɗa. Ƙawayenta sai yabawa suke yi, ita kuma tana gefe ta shiga tunani mai zurfi. Wai me yasa ta je aka yi mata wannan ɗinkin ne? Ga shi saura kwana 2 biki. Mai za ta ce wa masoyin nata? Gaskiya dole fa ta samu mafita sabida gudun ɓacin ran mijin nata. Hafsa ta katse ta da cewa, amarya kin sha ƙamshi, irin wannan faɗawa tunani haka? Ki kwantar da hankalinki, in dai Jabir ne, to ki sani ki sa a ranki, kin riga kin daɗe da mallakarsa da izinin Allah. Duk ƙawayen suka kwashe da dariya. Suka ci gaba da bincika lefen da suke kalla. Kowacce tana wa kanta fatan irin wannan kayan alatu. Jabir a ƙullace yake da Hamida, jiran ranar tarewa kawai yake, don bai san menene dalilin da Hamida na ƙin bashi abin da yake so ba. Kullum idan ya zo, ƙaryar da take yi masa ta yau daban gobe daban. Momi har tausayawa Hamida take yi sabida ta ga ta faɗa kuma gashi ta yi duhu. Ana haka wata sistan Momi ta zo biki daga Kaduna. Ta lura sosai da tafiyar Hamida ta canza sosai. Bayan Hamida ta shige ɗaki, ta jiyo ta kalli Momi ta ce, Yaya Talatu, wai me yake damun Hamida ne? Na ga gaba ɗaya ta rame, gashi na ga tafiyar ma kamar ba ta so, kamar wata wacce ƙwai ya fashewa a mara. Momi ta yi shiru daga bisani ta ce, Karima, wallahi ni kaina abin yana mugun bani mamaki sosai. Tun kwanaki da muka yi waya na ce miki ba ta da lafiya. Ashe malaria ce ta ci ƙarfinta sosai. Shi ne aka ɗora ta a kan wasu magunguna. Ta sha wahala sosai. Kwanaki da ta kuma haɗuwa da wani ciwo na typhoid, ba ki ga yadda ta zama ba wallahi. Karima ta canja magana suka koma zancen yadda za a karɓi baƙi a ranar wannan taro. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.